Barkanku da zuwa Real Abba Events. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sahun baya kashi na 30. Washe gari ganin har ya gama shiryawa bai jiyo motsin Munira ba, ya tabbatar masa da bata tashi ba ne, don haka da ya fito ya nufi ɗakin. Ta ce kife da cikinta ya sa shi binta da kallo har ya ƙarasa gaban gadon. Gilas ɗinsa ya gyara sannan ya sa hannunsa duk biyun cikin aljihu tare da ɗan dukawa yana leƙa fuskarta. Hawaye ya gani ya cika zanin gadon da ta sa kanta a kai. A hankali ya yawu sannan ya ce, "Lafiya kuwa?" Ta ce, "Ni lafiya ta lau." Lumshe ido ya yi sannan ya juya ba tare da ya sake cewa komai ba. Ita kuwa Munira bayan ta ji fitarsa hannu ta sa ta share hawayen yayin da wani ya sake zubowa kamar daga sama. Ta ga ya sake turo ƙofar ya shigo bai ce mata komai ba illa kallo da ya bi ta da shi na tsawon lokaci. Cikin sauri ta mai da kanta ɗaya gefen tare da turo baki. "Idan kin ga dama ki tashi ki je, Annanin na kira." Lumshe ido ta yi saboda wani irin sanyi da ta ji cikin ranta. Amma sai ta tsinci kanta da faɗin to. Wace Annanin taka kotawa ta tambaye shi. Da saurinsa ya kalle ta suka da ido wani irin dogon tsaki ya ja sannan ya juya ya fita ba tare da ya ce komai ba. Tashi ta yi zaune tana mai jin zuciyarta na ɗan yi mata sanyi domin da alama da ɓacin rai ya fita. Cikin sauri-sauri ta ƙara gyara jikinta domin yamma ta riga da ta yi. Lafaya ta naɗa sannan ta fito ta nufi fat ɗin Ummi kamar yadda suke kiran mahaifiyarsu Sadiq ɗin da shi. Cikin fara'a ta tare ta sai dai lokaci ɗaya ta haɗe ranta ganin idon Munira a kumbure ta ce, "Ya haka ido duk yayi ko ɗai ko ɗai?" Sunkuyar da kai ta yi cikin wasa da yatsunta ta ce, "Ya ce kina kira na ne wai." Kallo ta kare mata sannan ta lumshe ido tare da miƙewa ta koma ɗakinta. Sannan ta kira wayar Sadiq. "Sadiq, yaya aka yi?" "Babu komai Annanin." Ta tambaya. "Babu komai, Munira ta zo ta ce wai ka ce ina kiranta." "Eh, haka na ce." Jim ta yi sannan ta ce, "Ina jin ka." Shi ma jim ya yi cikin rasa abin cewa zuwa can ya ce, "Kuka take fa duk dama. Duk dama, duk dama me kuma?" "Sadiq, ina ce kai dai kana son ta." "Annanin ba na so, ki bar mana wannan maganar don Allah." Tafi can dalla, to ka ga ba zan ce mata komai ba, ina ɗaki na tana falo, ko da na baro ta ma kukan take, ni babu ruwana da shirmanku. Katse kiran ta tare ba tare da ta jira abin da zai ce ba sannan ta shiga kwala Munira kira. Amsawa ta yi a hankali ba jimawa ta shigo, hannunta ta buɗe mata ta shiga ta rungume ta tare da sumbata goshinta sannan ta ce, "Da alama wani abu na damunki, meye shi? Faɗa min taimaka miki." Nan da nan kuka suka ƙwalla suka taru cikin idonta duk da cewa ta yi duk da haka kasa cewa komai ta yi. Amma kuma duk da hakan bai hana Hajiya Fatima ganin su ba a cikin ƙasa da murya ta ce, "Magana fa nake miki Munira." Murya can ƙasa ta ce, "Ummi, da gaske za ki taimaka?" "Sosai kuwa, idan har ina da iko insha Allah zan miki maganin shi." Ƙarashe zancen ta yi da faɗuwar gaba domin tsoron kan Munira ta nemi rabuwa da Sadiq ɗin bayan ta san shi kuma Sadiq ɗin yana mutuwar santa. Sanda yake mata ya sa shi ya zaɓi zama da ita duk da ya san cewa ba ta ƙaunar shi kenan da ita ko ba zai samu farin ciki ba. Ajiyan zuciya ta yi sannan ta ce, "Gaya min ina jin ki." "Ummi, ni fa yaya ne." "Sadiq kenan? Ina jin ki, me ya faru?"
Ƙasa ta ƙara yi da kanta sannan ta ce, na tsane shi, ba na son ganin shi a duniyan nan. Ni da a ce shi ne ya mutu ba ya Sagir ba. Wani irin zafi Hajiya Fatima ta ji cikin ranta sosai ta ji kalaman Munira sun mata muni a kan Sadiq. Ji take ana faɗin Munira ta tsani Sadiq, sai gashi yau ta faɗa muraran a gabanta. Sosai ta ji ranta ya ɓaci, da ƙyar ta iya haɗewa ta ji ɗan sanyi cikin ranta sannan ta ce, Munira, kin tsani Sadiq haka? Wallahi Ummi, ya ma fi haka, ni tsanarsa a zuciyata take, ba na iya kwatantawa da bakina. Subhanallah, Hajiya Fatima ta sake faɗa cikin ranta sannan ta bi Munira da kallo tana lissafin shekarunta idan dai a lissafa daidai. An lissafa daidai. Yanzu Munira ta wuce shekara 18 kenan, ta san inda yake mata ciwo. Kallon Munira ta yi tayyar na tsawon wani lokaci sannan ta ce, Munira, ya tambaye ki mana. Kai ta ɗaga alamar e, wai wace ce mahaifiyar Sadiq ne? Ɗagowa ta suka haɗa ido da Hajiya Fatima sannan ta yi saurin mai da kanta ƙasa a hankali ta ce, ke ce. Ɗago idonki ki kalle ni. Ashe kin san ni ce amma kika iya buɗe bakinki a gabana kina cewa daman shi dama shi ya mutu? Munira, kina da hankali kuwa? Turo baki ta yi tare da zubar da hawaye tana faɗin, ni ma ai ‘yarki ce Umma, idan ban gaya miki ba zan gaya wa. Malam ba sauraro na zai yi ba, haka ma Annani, kowa ya mai da ni mahaukaciya, ba wanda yake kula damuwata, mutum ɗaya duka na damu da shi, shi ne zai ɓata rai. Kaga hankalin kowa ya tashi a gidan nan. Abu mai kyau da mara kyau ba a damuwa bare a mishi faɗa. Ikon Allah, wa kenan Munira? Cikin kawar da kai ta ce, shi mana. To waye yake lallaɓa shi a tunaninki? Kowa duk gidan nan da can Ingal ma duk haka ake mai. Ni kaɗai ce ba da ban damu da shi ba. Shi yasa ya tsane ni ai. Sosai takaici ya kama Hajiya Fatima, zuciya ke taso mata, ji take kamar ta make bakin Munira. Sai dai da ta tuna irin son da Sadiq ke mata sai ta ji ta kasa yin haka. Amma tabbas ta tsani wannan auren sosai da sosai. A cikin dakewa da kawaici irin na manya da iyaye ta ce, to yanzu me yake so? Ƙasa ta da kanta hankali can ƙasa ta ce, ni a raba ni da shi. Cikin ido Hajiya Fatima ke kallonta ta ce, me kika ce? Kasa maimaitawa ta yi, don haka Hajiya Fatima ta ce, ki maimaita mana. Ai kin faɗi kalmar da tafi wannan ma zafi gabana, ba ki ji kunyar idona ba, saboda ke ba ki da kunya. Ba ina goyon bayan Sadiq ba ne, amma wasu kalaman naki sun yi tsauri, ki furta min su Munira. Kuka Munira ta fara tare da kife kanta kan cinyar Hajiya Fatima. Ture kanta ta yi ta bar ɗakin tsawon lokaci sannan Munira ta ɗago idon ta jawur toilet ta shiga ta wanke fuskarta sannan ta fito tana gyara mayafinta ta fice. A falo ta samu Hajiya Fatima cikin yanayin tagumi, cikin siririyar muryarta a hankali ta ce, Umma, na tafi. Zo nan dawo, ai ba mu gama magana ba. Jim ta yi sannan ta zagayo ta zauna a ƙasa ta ce, kallo Hajiya Fatima ta ƙare mata sannan ta ce, kin san abin da nake so da ke? Kai Munira ta ɗaga tare da girgiza alamar a'a. Ina son na san wai shin meye musabbabin ƙiyayyar nan da ke tsakaninki da Sadiq. Wasa da hannu ta fara tare da faɗaɗa tunaninta har Hajiya Fatima ta gaji da jira ta ce, ki buɗe baki ki min magana, idan babu dama ai auren babu dole sai a raba, amma fa sai kin gaya min dalili. Mutsu-mutsu take da baki ta kasa furta komai har tsawon wani lokaci, don haka Hajiyar ta ce, shi kenan. Daga yau kar ki kuma tako min fat ɗina bare har ki min magana, tunda ke baki jin magana, ga ki ga Sadiq ɗin nan ku ƙarata. Ɗagowa ta yi ta kalli Hajiyan sannan ta mai da kanta ƙasa tare da share hawaye. Ganin tsawon lokaci ba ta yi mata magana ba ya sa ta miƙe jikinta babu ƙwari ta bar fat ɗin. Sanin da ta yi ba ta tambayi Sadiq ɗin ba ya hana ta zuwa fat ɗinsu. Fat ɗin su Lubna ta wuce, har yanzu ba ta da walwala.
Munira, ke ce a wannan lokacin? Ta ce, "Eh mama, daga gun Umma nake." Cikin murmushi ta ce, "Ya yi kyau, ina Sadiq ɗin, yana lafiya?" Kin cewa komai ta yi tana ƙoƙarin zama kusa da Lubna, yayin da Lubna ta ce, "Baki ji ana tambayar ki yayan ba ne?" Harara ta kallara mata tare da jan tsaki, sannan ta mai da hankalinta kan mama tana mai faɗin, "Mama, kwana biyu Sayid ana kawo shi kuwa? Ya jima bai zo ba, uwar ma rabanta da nan tun biki bata dawo ba." Miƙewa mama tai tana cewa, "Lubna, zuba wa Munira abinci." Kash kash Ummi, ki ji fa. Wai na zubo mata abinci, ita ba za ta iya zuwa ta zubo ba ne?" Ba tare da mama ta juyo ba ta ce, "Duk yadda kuka yi duk ɗaya ne," sannan ta kule a cikin ɗaki. Cikin zabga harara Munira ta ce, "Kenan ban kai ki zubo min abincin ba?" Waigowa ta yi ta kalli yadda Munira ke hararta ta ce, "Eh, ba ki kai in zubo miki ba, idan kina jin ci ki je ki zubo. Ban ci." Ban ci, ta ce cikin tsiwa. Ita kam ta Lubna ta ce, "Ya ƙara auki, kada Allah ya sa ki ci." Sosai Munira ta jawo shi domin ta tsani ta ma mutum abu don ya jawo shi ta ga bai jawo shin ba. Cikin harara ta warware lafayanta, sannan ta kwanta kan kujera ta yi rubda ciki. Tare da ɗage ƙafarta duk biyun tana wasa da shi, take faɗin, "Marowaci bai ji daɗin hali ba." Lumshe ido Lubna ta yi, sannan ta ci gaba da karatun littafin da ke hannunta. Inda zuwa can ta sake jiyo muryar Munira na faɗin, "Rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana." Lumshe ido Lubna ta sake karo na biyu, sannan ta ce, "Da wa kike?" Wani irin kallo Munira ta mata, sannan ta ce, "Me? Maganar da kike na ce, da wa kike?" Cikin kawar da kai ta ce, "Oho, hala kunnenki ne ya ji miki maganar." Tsaki Lubna ta ja tare da mai da hankalinta kan takardunta. "Da ki maimaita mana," ta ce. "Inda na yi magana babu abin da zai hana ni faɗa. Ba na jin tsoron ƙato bare ƙatuwa." Cikin fushi Lubna ta miƙe tare da damawa Munira wani irin kallo da ke nuna tana jin zafinta sosai. Bakinta take son doka, sai dai kuma tana tsoron Yaya Sadiq. Don haka ta yi kwafa tare da nufar ɗakin Mubarak. Shi ma rubuce-rubuce ta same shi yana yi sosai, ya mai da hankali sa har ta isa gabansa bai ɗago kansa ba. Haka ya amsa sannan da ta yi masa, sannan ya ce, "Ya aka yi? Ka ga dai Munira ko?" Ɗagowa ya da sauri, "Ina kika ga Munira?" "Ga ta can a falo, da neman rigima ta shigo, aiki nake amma sai rashin kunya take min." Lumshe ido ya a hankali sannan ya ce, "Kin san me?" A hankali ta ce, "A'a." "Ki kwashe kayanki ki koma ɗakinki, ki rabu da ita a falon." "Yaya, na fi jin daɗin aikina a falo, kuma a wajen ta same ni fa. Idan na koma ɗaki kenan ta fi ƙarfina." Kansa ya shafa sannan ya ture takardun tare da miƙewa tsaye. Tare suka fito da Mubarak yayin da Munira ta gaida shi. Amsawa fuska a ɗaure sannan ya ce, "Ina mijinki?" Kawar da kai ta can gefe ta ce, "Ban san inda yake ba." Ƙure ta yi da ido sannan ya ce, "Har yanzu baki yi hankali ba kenan." Motsa baki ta sai dai ta gaza furta komai. Ƙara matsowa ya gabanta yayin da ta yi saurin zabura. Cikin ɗaga murya ya ce, "Ina mijinki nake?" Cikin sauri ta ce, "Ya dawo fa, ya kuma fita." Kallon bakinta ya sannan ya ce, "Me yasa baki da kunya ni wai ke?" "Ina da shi fa," ta ba shi amsa. "Me ya haɗa ki da Lubna?" Kallon Lubna ta yi cikin zaro ido, "Ni me na mata? Yanzu fa na shigo." "Ki rufe min baki, munafukar yarinya kawai. Bari ki ji na gaya miki. Idan baki shiga hankalinki ba zan miki matsiyacin duka, babu ruwana da aurenki don ubanki. Lubna sa'ar ki ce?" Cikin sauri ta girgiza kai. "Waya ba ta haƙuri to." Da kyar ta motsa leɓenta ta ce, "Ki yi haƙuri." Hararar Munira ya yi sannan ya juya ya koma ɗakinsa yayin da Lubna ma ta ci gaba da aikinta. Munira kuwa ko kuka ta sa ƙasa-ƙasa tare da share hawaye. Tsawon lokaci tana share hawaye, zuwa can ta miƙe ta nufi ɗakin mama tana mai share hawaye. Ba ta samu mama a ɗakin ba, don haka ta nufi toilet.
Ta ɗauro alwalar magariba da ake kira yanzun nan. Bayan ta yi sallah ta miƙe tana shirin fita mama ta shigo. "Munira, kin yi sallah?" Ta ce, "Eh mama, zan koma wajen Umma." Murmushi ne ya bayyana a fuskar mama tana faɗin, "Ya yi kyau Munira, kin fara hankali, ki gaida Sadiq kin ji." Ba tare da ta amsa ba ta wuce, mama ita kuwa bayan ta ta bi da kallo har ta ƙule. Munira kuwa tana zuwa ƙofar da za ta sada ta da falon ta tsaya tana leƙen Lubna. Hango ta tai tana sallah jim tai cikin nazari, zuwa can ta fara tattare mayafinta tare da sake leƙawa a daidai lokacin da Lubna ke sa goshinta a ƙasa. Da gudu ta fito yayin da ta tsuguna ta fara ɗumawa Lubna duka a gadon bayanta da hannu bibbiyu har sau uku, sannan ta yi waje cikin mugun gudu. Lubna kuwa gantsarewa ta yi cikin yanayin da ke nuna ta ji zafi, sai dai bata tsai da sallar ba. Munira kuwa uban gudu take ci domin ta san Lubna ba za ta taɓa yadda da tunaninta tana bayanta. Sadiq da ya dawo masallaci yana ƙoƙarin shiga ya ga ta wuce a guje. Waigaye ya kalli inda take babu kowa, sannan ya kalli inda ta bi ta wuce. Cikin girgiza kai ya yi cikin takaici a cikin ransa ya ce, "Yanzu inda baki taho ba fa yarinya kamar wata mahaukaciya, idan ta faɗi fa." Gilas ɗinsa ya gyara sannan ya nufi ciki dan da Annanin ya same ta zaune tana ta mai da numfashi, yayin da Annanin ta ɗauke kanta daga gare ta cikin yanayin da ke nuna tana fushi da Munira, yayin da Munira ke sata kallonta. Zama yana kallon su inda ya maida hankalinsa kan Annanin tare da mata sannu da gida. Da ƙyar ta amsa mata tare da ɗauke ta amsa masa tare da ɗauke kanta, yayin da falon ya tsaye illa Munira da ke ta raba ido. Umma kuwa kallon Munira take sannan ta kalli Sadiq cikin ranta ta ce, "Tsoro nake ji yadda Munira take ƙin Sadiq, kar ta zo ta aikata wani mugun abin a kansa, dole nemi mafita." Ƙafa ɗaya kan ɗaya Sadiq ya ɗora. Yayin da ya fara danna wayarsa, yanzu ta gefen idonsa kawai yake iya kallon Munira. Bai ankara ba sai ganin Lubna ya tsakiyar falon riƙe da wata zabgegiyar dorina wadda babu wadda bai santa ba a gidan. Duka ta fara kai wa Munira sosai iya ƙarfinta yayin da Munira ta kwakume Umma faɗin, "Wayyo Umma." Hannu Hajiya Fatima ta sa tana kare dukan da Lubna ke kawo wa Munira tana faɗin, "Lubna, menene haka?" "Bari, bari mama Lubna." Idon Lubna ya rufe, kai duka kawai take yayin da Munira ke ƙara shiga jikin Hajiya Fatima tana faɗin, "Allah ya isa tsinanniya matsiyaciya kawai." Ganin Annanin ta yi nasarar ƙwace bulalar ya sa Lubna kai mata duka a baki, amma duk da haka Munira ba ta bar maganar ba, cikin ɗaga murya take faɗin, "Allah ya isa macuciya wacce kwantai-kwantai babu mijin aure." Dambe ne ya sake kaurewa yayin da Hajiya Fatima ta kasa raba, cikin sauri ta kalli inda Sadiq ke zaune, har yanzu yana nan yadda yake, sai dai wannan lokacin ya cire gilashin sosai, idonsa ya yi jawur kamar garwashi, da alamar ransa ɓace yake sosai. Cikin haɗa fuska Annanin ta ce, "Ba za ka taso ka raba su ba?" Kawar da kansa ya tare da motsa bakinsa kaɗan, "Ban ji ba." Annanin ta baka ji ba, Annanin ta faɗa cikin yaren buzanci. Shi ma cikin yare ya ce, "Ki bar su su yi na ce. Ba ka ganin ta fi ƙarfinta? Ka tashi ka raba su mana." Yawu ya haɗiye da ƙyar tare da wani irin faɗuwan gaba da ya same shi tun lokacin da Lubna ta zuba Munira bulala na farko. Har yanzu gabansa faɗuwa yake bai daina ba. Ganin ba shi da niyyar tashi, Annanin ta kansu cikin sauri a daidai lokacin da Lubna ta turmushe Munira a ƙasa tana duka. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.